Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So, wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Sha'awanatu na ba mu labarin saukarsu a ƙasar Switzerland, da har take cewa ranar da zan fara shiga aji, shigar wasu kaya ne masu ruwan hoda da takalmansu mai tsinin duniya, sai ɗan mayafinsu da na lulluɓe kaina zuwa wuya. Ta ce bayan na fito mun gaisa da AQ ne, muka yi kalace a gurguje don ganin mun kusa makara. Ya ce mu je, mun kusa yin latifa. Ta ce mota ce tsadajjiya muka shiga, shi ya tuƙa mu, ina gefensa. Tun da na shiga makarantar nake ta tuntuɓe, duk inda muka wuce sai a bini da kallo, har na zargi kaina ko suna kyamata ne a matsayina na baƙar fata. Na tunani ma ai farar fata gare ni kamar tasu, watakila dai shigarta wace ta yi kama da ta waɗanda ba su waye ba. Ganin na fara damuwa, AQ ya ce wai kyawuna ne yake ɗibar hankalinsu. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ban yadda ba sai da za mu wuce wani Balarabe ya sha gabana ya ce, "Ke fa kyakkyawa ce." Hannu kawai na ɗaga masa alama na gode. To ban samu matsala wurin ɗaukar darasi ba, sarrafa harshen Nasara bai zamo abin wahala a gare ni ba, hakan yasa mafi yawan abokan karatuna kan ce ni 'yar Amurka ce, mafi yawan lokuta har hayaniya kan ɓarke AQ ne mai shari'a. To yau kimanin wata na ɗaya ba ni da lakca, ina kishingiɗe a kan kujera na rufe fuskata da tafukan hannayena. Hawaye ke gangarowa ta ƙarƙashi, waƙar da nake saurare ce ta tuna min da ummana. Kawai na ji duk farin ciki na ya gushe. Har ya shigo ɗaki ban sani ba, na zurfafa matuƙa, ya kira suna na tashi a firgice. Ya ce, "Jinan malama, na gaji da wannan, ke kenan kullum tunani, idan an tambayi damuwarki kuma ki ce ba komai, idan ni ne ba kya son zama da ni kawai ki faɗa sai a sauya miki masauki, idan kuma ina miki wani laifi ne yana da kyau ki sanar da ni." Yana magana ne cikin damuwa. Shirin na yi har sai da na ga ya zauna kan kujera, na je kusa da ƙafafunsa a kan kafin na zauna. Fuskarsa ba walwala, kyawawan idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Na ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, da ba na son zama da kai ba zan biyo ka ba, kuma ba ka yi min laifi ba, ka san na bar umma na ba ta jin daɗi, ina tunanin ko ta ji sauƙi." Yi ajiyar zuciya kashi biyu sannan ya ce, "Zan huce amma in kin yi alkawari guda." Na ce, "Ko me zan cika insha Allah." Ya ce, "Ki yi alkawarin ba zan sake ganin ki cikin damuwa ba." Na ce, "Na yi maka alkawari da yadda Allah ba za ka sake gani ba." Muka shirya don mu ci abinci, bayan mun kammala yake ce min idan ina da saƙo wurin umma in rubuta sai a tura shi ta akwatin gidan waya. Na ji daɗi sosai, ya lura ina ta murna, ya ce, "Abin naki son kai ne, to baba fa, don na lura kin fi ji da umma." Na ce, "Ka san mazaunin uwa daban haka na uba." To ba na son ya gane na shiga ruɗani. Sai da na bari dare ya raba na tashi na yi alwala tare da gabatar da sallah raka'a huɗu, na nemi gafara Allah akan ɗimbin zunubaina. Na ɗauko biro da takarda na rubuta wasiƙa zuwa ga Alhaji, kafin na ƙarasa hawaye ya jiƙe min gaban rigar bacci na. Na zaɓi wannan lokacin ne in riƙa tuna rayuwarmu, in yi kuka na yadda nake so ba tare da na tashi hankalin AQ ba. To da safe ba mun idar da karin kumallo na kawo masa wasiƙar da na yi. Ya dubi wasiƙar ya ƙara juya ta a hannunsa ya ce, "Kai, tubarkalla." Na ce, "Me yau kuma?" Ya ce, "Komai ya yi, ga ki kyakkyawa, ga basira, ga iya rubutu." Na ce, "Ɗaya ba ko ɗaya zan rama, ba shi kaci." Bayan fitarsa na zurfafa cikin tunani, wai me yasa idan ina tare da shi nake jin nishaɗi? Ba na son ganinsa cikin damuwa, me yasa da mun haɗa ido sai ya ɗauke kai?
Na zargi kaina ko dai ina yin shigar da bata dace da ni ba ne. Na san duk waɗannan amsoshin shine mai amsa su. To amma ta yaya? Sallamarsa ta katse tunanina, yana magana cikin jin daɗi da annashuwa. Ya ce, tashi mu je, ba kin ce kina da test ba yau? Ban faso mai latti. Na ce, an gama yallaɓai. Ya ce, eh, kin rama, zan sake ɗanawa ne. Muka yi murmushi. To, test ɗin ta yi min daɗi, shi yasa na riga kowa fitowa, ban tafi ɗaki ba don dama idan na riga shi fitowa ba na tafiya, sai na jira shi mu tafi tare. Wani ɗan ƙayataccen lambu na nufa wanda an yi shi ne tamkar siffar kankana. Na samu ɗaya daga cikin fararen kujerun wurin na zauna, ba su kama da na katako kuma ba na roba ba ne kuma ba gilashi ba ne, amma dai za ki iya ganin fuskarki a jiki. A nan Sa'adatu ta katse ni, wai to wani fanni kike karantawa? Na ce ina karanta fannin shari'a ne. Ina cikin tunani irin nawa na ji an taɓo ni, na ɗaga kai a tsorace don na zaci AQ ne tunda na yi masa alkawarin ba zai sake gani na cikin damuwa ba. Mutumin yana tsaye gabana, na ƙare masa kallo cikin 'yan daƙiƙun da ba su kai 5 ba. Zuciyata ta yi wata irin buguwa da tun da Umma ta haife ni ban taɓa yin irinta ba. Kafin ya yi magana sai na ranta a nakare na ruga a guje. Ganin na ruga ya sa ya bi bayana waya ga ina zan je. Tuni kuma ganin mutumin ya biyo ni ya sa na ƙara gudu tamkar raina zai fita. Ban kula ba kawai sai na ga ruwa ne gabana, kuma fa ban iya ruwa ba. Na fi zuluminsa da ruwan nan a raina. Yana nan tsawon lokaci bai ga na fito ba, kuma babu wata alama da ke nuna ina gaba. Can ya ga ɗan kwalina ya yo sama, ni ma na yo sama kamar an jefa soso a ruwa. Cikin razana mutumin ya shiga ya ɗauko ni, amma bana numfashi. Ya ƙarasa da ni ɗakin shan magani clinic da ke cikin makarantar. Babu wani abu da ya faru da ni sai goshina da ya ɗan tsage yayin da zan faɗa na bugi ginin da ya kewaye ruwan. To bayan fitowar AQ daga lacca ya yi ta nema na bai same ni ba, kowa ya tambaya sai ya ce bai ganni ba. Ya buga wayata tana ringin, wannan wanda ya kai ni asibiti ya ɗauka. AQ na jin muryar namiji kawai ya kashe, ya je ɗaki ta Safa da Marwa, ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi. Wani masifaffen kishi ya tokar zuciyarsa, ya dunkula hannayensa ya bugi bango tare da faɗar ba zai yiwu ba, ko tana nufin ɓata gari banza sun fara hure mata kunne, yanzu ina take ne, da wa take tare, wa ya ɗau wayata? To a asibiti bayan na farfaɗo na waiga sai abokin gudun nan nawa, na lura wani abu ya ɗauke hankalinsa, na yi a hankali na zara ƙarar ruwan da ke hannuna. Cikin sanda na wuce, na ci sa'a ƙofar a buɗe take, sauri-sauri gudu-gudu na riƙa yi. Kafin na kai ɗaki na ci uwar tafiya. Zuciyarsa ta raya masa son ƙara ganin wannan kyakkyawar fuska sai ya waiga, a yi sai gadon. To ko dai aljana ce, ban ɗaki dai a buɗe, bare ya ce ina ciki. Ya dudduba haraba asibitin nan ma komai kama da ni babu. Ya tambaya aka ce ba a ganni ba. Gumi fa ya wanke fuskarsa, ya san tabbas guduwa na yi, to wai ko tsoronsa nake ji ne. Shi dai ya san ba mu taɓa haɗuwa ba sai yau, to me dalili na na gudunsa? To yadda na shiga ɗakin hankalina a tashe shi ya hana ni sanin AQ yana a falo kwance. Ina ta haki na wuce ɗaki tare da faɗawa kan gado. Cikin hanzari ya shigo tare da jefo min tambayoyi. Wai me ke faruwa da ke? Ina kika je? Eh, wa ya ɗauki wayarki? Shiru na yi har lokacin ajiyar zuciya kawai nake yi. Ina ce masa ya bani ruwa in sha bayan hankalina ya ɗan dawo. Na samu natsuwa. Ya ce min sannu. Na buɗe ido sosai na ce yawwa. Cikin alama ta akwai abin da ke damun zuciyarsa ya ce, don girman Allah me ke damunki, kuma ina kika je, wa ya kawo ki nan? Na ce babu komai. Ya ce a ƙarya ne, me ya fasa miki goshi to? Yana tambaya ta cikin rashin yarda da zargi. Sai da na tsuke fuska alamar maganar da zan faɗa ba wasa a ciki shine na ce, bayan na gama test na san lokacin baka fito ba, Shine na ji ba zan iya zuwa ɗaki ni kaɗai ba don ba na jin daɗin zama babu kai. Shine na je lambu zan jira fitowarka, kawai sai wani ya zo wurina. Na tashi kenan zan bar wurin don ba na so a riƙa ganina da maza kamar wata mara tarbiyya, sai na yi tuntuɓe da wani dutse na fashe goshi. Wayata ma ban san ina take ba. Ya ce, to wa kai ki asibiti kuma wa ya maido ki? Ya ce, wallahi ban san wa ya kai ni clinic ba, amma a ƙasa na dawo. Ya ce, to daga yau ki daina fita daga ajin idan kun tashi. Na ce, shi kenan, insha Allah. To AQ tun da ya shiga ɗaki ya rasa abin da ke masa daɗi. Zahirin gaskiya bayan ni'imarsa bai taɓa tunanin zai so wata yarinya ba, kuma har ya kasa furta mata cewa yana son ta. Sai ga shi yau ya kamu da son ta tun ranar da ya fara ganinta, amma ya kasa faɗa mata. Yana gudun ya ɓata mata rai don watakila ita ba irin wannan matsayin yake da shi a zuciyarta ba. Yana matuƙar ganin ya yi ƙoƙarin nisantar yawaita kallonta, don haka na iya haifar da komai. Duk waɗannan jajayen fatar da yake gani ya san ƙyalƙyal banza ne, daban take a zuciyarsa, yana jin ta a cikin jinin jikinsa, yana jin ba zai iya rayuwa babu ita ba. To har na yi wanka na ɗan yi karatu ban ji motsin AQ ba. Zuwa na yi na zauna kusa da shi tare da ɗaukar wayarsa da na ga ya rungume. Hotona ne a jikin madubin wayar tasa, a ƙasa an rubuta "I love you", ma'ana ina son ki. Mamaki ya kama ni, na yi sauri na ajiye wayar a gefen sajin yana motsawa, ya juya cikin sauri ya lalubi wayar ya kashe, ya yi tunanin ban gani ba. Sa'adatu, na san kin ƙagu ki ji waye haka nake gudu idan na gan shi tamkar mala'ikan mutuwa. To ba kowa ba ne sai yaya Abubakar ɗan wajen Baba Sani. Abin da ya sa nake gudunsa, ina tsoron ya gane ni shi ma ya sa mutane su riƙa guduna har AQ. Ni kuma ba zan so haka ba. To kin ji dalili na na gudunsa. Daga kai na yi ina sauraron karatun Alƙur'ani mai girma. Duk irin wannan lokacin zuciyata takan motsa, hankali na ya tashi, farin ciki na ya gushe da zarar na tuna ban san halin da Umma take ciki ba. Na rufe ido, hawaye ya fara tsiyayowa, gashi 4 saura na asuba, amma na kasa bacci. Tun da yake da ita bai taɓa zaton zai kasa bacci saboda tunaninta ba, sai gashi yau yayi yayi bacci ya zo yaki, kuma ya rasa yadda zai yi sanar da ita yana ƙaunata. Ya dubi agogo bayan ya kunna haske, ƙarfe 4 saura na asuba. Shi dai bari ma yanzu ya je, duk da ya san ta rufe ƙofa, zai ƙwanƙwasa ya shaida mata ya kasa yin bacci. Mamaki ya kama shi ganin yau bata rufe ƙofa kamar kullum ba, gabansa ya faɗi, jin wani sauti na fita a hankali. Ya daɗe tsaye sannan ya fahimci karatu ne, sai dai mamakinsa me yana ta bacci. A hankali ya ɗan leƙa ta windo, tana zaune ta miƙar da ƙafafuwanta tsaye yayin da ta ɗora kai bisa gwiwa, daga inda yake yana iya jiyo sautin kukanta. Nan take jiransa ya yi baƙi. Tun ranar da ya fara ɗora ƙwayar idonsa a kanta ya kamu da sonta, haka tun ranar da ya kamu da sonta ya ji ya tsani ganinta cikin damuwa. Ya ƙarasa inda take tare da sa hannunsa ya ɗago kanta. Ina ganin AQ ne na yi saurin runtse idanuna, gabana ya shiga faɗuwa. Wace amsa zan ba shi kuma? Na bani. Hawaye na ga suna gangarowa daga idonsa. Mun ɗauki tsawon lokaci babu wanda ya magana, zuwa can ya share hawayen ya ce, ban taɓa zaton baki damu da ni ba sai yau. Ni kaɗai nake gudun ɓacin ranki, kuma ko ki yadda ko kar ki yadda yau na san zama da ni da ke ba ki so. Amma insha Allahu gobe zan sake wurin zama. Ni kaina haushi nake bawa kaina ta yadda na kasa daina kula ki. Na kusa yi wa zuciyata Allah ya isa da take kulafucinki. Sai ya gaba abunsa. Tun da ya fita na sake rushewa da kuka ganin AQ ya yi fushi da ni. To, tun daga ranar da na fara ganinsa na ji ya matuƙar zaunawa a raina. A yadda na tsani ganinsa cikin damuwa, bare kuma a ce ni na sa shi ita, ina tsoron sanar da shi ni ko wace ce shi ma ya guje ni. Ina cikin wannan tunani ne na ji kaina gefe guda ya matuƙar sarawa.
Na ce, wash Allah na. Zuciyata kuwa tamkar ana gasa min ita da wuta. Na fara jin jiri-jiri, idona yana lumshewa. Ni dai daga nan ban ƙara sanin komai ba. To bayan fitarsa ya ji bai kyauta irin yadda ya dami maganganu ya fita ba, yana tsoron na ya fushi da shi. Tunanin ya je ya lallashe ni ya faɗo masa a rai. Yana shiga ya same ni kwance tsakar ɗaki, ya kira sunana shiru. Ai bai san lokacin da ya janyo ni ta kuka ba. Bayan ya kira likita ya duba ni, ya tabbatar masa da cewa na kamu da ciwon zuciya, yana da kyau a daina yawan ɓata mun rai. Ya bani magunguna tare da gindaya min sharuɗa ya tafi. A haka gari ya ƙarasa waye min ina dab da shi. Buɗe idanuna ke da wuya, na yi saurin tashi, ganina kwance kusa da AQ, na tafi taga-taga zan faɗi. Yi saurin kama ne kwantar da ni cikin kujera, ya je sallah. Bayan fitarsa ba jimawa na ji na ɗan samu ƙwarin jiki, na je bayan ɗakina na yi wanka na yi sallah, amma dole a zaune na yi ta, na koma na kwanta tare da lulluɓe jikina da bargo. Yana son shigowa yana tunanin me zai faɗa mun wanda zai kwantar da hankalina. Can ya tuna ranar da za mu taho yadda na riƙe Alhaji ina kuka, hakan ya sa shi tunanin ko gida nake yawan tunawa. In haka ne to kuwa ƙarshen wannan shekarar za mu je in gano su. Da ya shigo muka gaisa ya yi min ya jiki, shine ya sanar da ni shawarar da ya yanke game da tafiyar mu gida. Ai kuwa ya ga muna. To, a Najeriya Maimuna ce ke cewa ka yaya buri da ya cika, Zainab da zuri'a ta an yi gaba. Sai ko Fatima ta ce, ina fa, ai da sauran rina a kaba, ai maciji ne aka kashe ba a sare kansa ba. Kina ganin uban gayyar har wata 'yar ƙiba yake? Kin ga fa maganar gaskiya, in har ba kawar da shi muka yi ba, dukiyan nan ba ta moruwa gare mu, tun da ba shi da magaji. Sai a nan Baba Sani ya nisa cikin jin daɗin abin da anti ta faɗa ya ce, Fatima kenan, ba dai hikima ba, ai ko ni nan tunin na san Abdullahi shegin kansa ne, baya kankaruwa, kawar da shi ya fi alfanu. Ummata kuwa tana nan gidansu ana taimata roƙon Allah, shi Muhammad kullum yi ake Allah ya kiyaye shi. Watanni ƙalilan Allah ya ba ta lafiya, shi kuwa ko mugun zazzaɓi. Wasiƙa ta ma da aka aika da ita sai da ta karanta da kanta. Kuɗin da na bari kuwa Alhaji ya buɗe shago da su yana sayar da su a tamfa, shadda, leshi, takalma, kai da dai sauran kaya. Cikin ikon Allah kuwa Allah ya saka wa abin albarka. To sai a Switzerland inda zaune suke bayan sun dawo daga ɗaukar darasi sun ci abinci suna jefa 'yar hira tsakaninsu. AQ ya dube ta yayin da ya tabbatar ta kwantar da hankalinta. Tun ranar da ya mata albishir za su gida Najeriya shi ma hankalinsa ya fara kwanciya. Abu ɗaya ya rage wanda yanzu yake shawarar ya fasa kwan. Don haka ya rage sautin muryarsa ya ce, ƙawata. Na ce, na'am yallaɓai. Ya ce, wani abu ke damuna, kuma na rasa wanda zan faɗawa. Na ce, in haka dai tarayyar mu ba ta da wani amfani, ni meye amfani na? Duk kulawa da soyayya ka gare ni ta banza ce? Faɗi matsalar, na yi maka alkawarin idan ina da hikimar warware ta zan yi, idan babu zan yi maka addu'ar Allah ya kawo mafita. Ya ce, kin tabbata? Na ce, tabbas idan alkawarin ya cika. Ya ce, maganar gaskiya na kamu da son wata yarinya ne, ina ƙaunarta ba tun yau ba, na kuma kasa faɗa mata. Ina tsoron ɓata zumuncinmu domin ‘yar uwata ce, kuma ina gudun ta zarge ni. Na yi juyin duniya a kan zuciyata ta haƙura da son ta taƙi. Ina ji a raina in har ban aure ta ba, to zuciyata za ta tarwatse. Don haka me ya shawararki? Gabana bugawa kawai yake yi kamar in fashe da kuka. Ashe ni yadda nake jin ina ƙaunarsa wahalar da kaina nake. Na bani, ashe akwai wadda yake so. Don kar ya ɗago ni sai na yi ƙarfin hali na ce, ya sunanta kuma a ina take zaune? Wannan ai ba ƙaramin matsala ce ba, kuma ka bani lambar wayarta.
Sai ko ya ce, "Ke ce fa?" Tare da saurin tashi sai ko ya shige ɗaki. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Domin shawarwari, sharhi ko kuma ra'ayoyinku sai a tuntuɓi dandalinmu www.ahmedisa.com. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa Assalamu alaikum.